Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 25, 31, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Ja'far ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa shugaba Zelensky ya ce Amurka na so a kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da Rasha nan da watan Yuni, sai dai Rasha na ci gaba da yi wa Ukraine lugudan wuta. Hukumomi a Pakistan sun ce an kama mutum huɗu da ake zargi da kitsa harin ƙunar baƙin wake a wani masallacin 'yan Shi'a a Islamabad. A filin amsoshin takardunku za mu ji illolin da ke tattare da cin farce.
Hannu na taɓe-taɓe, kuma duk sanda za a riƙa kai shi ga baki, akwai yiwuwar a ci nau'in ƙwayoyin cututtuka tun daga nau'in su bacteria irin su staphylococcus ko kuma nau'in ƙwayar virus irin su human papilloma virus.
Akwai kuma maimaicin filin Gane Mana Hanya a cikin shirin, amma da farko suna fara da karanto labaran duniya. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce Amurka na son a kawo ƙarshen yaƙi tsakanin ƙasarsa da Rasha nan da watan Yuni bayan tattaunawar zaman lafiya da aka yi a Abu Dhabi a farkon makon nan. Sai dai Mr. Zelensky ya yi Allah wadai da lugudan wutar da Rasha ta yi a baya-bayan nan kan kayayyakin samar da makamashi na ƙasarsa. Miliyoyin 'yan Ukraine sun kasance ba tare da wutar lantarki ba yayin da ake samun yanayi na tsananin sanyi a akasarin yankunan ƙasar. Ministan samar da makamashi na ƙasar ya bayyana halin da ake ciki a matsayin mai matuƙar wahala. Ministan harkokin cikin gida na Pakistan ya ce an kama mutum huɗu da ake zargi da kitsa harin kunar bakin wake da aka kai wani masallacin 'yan Shi'a da sanadiyar mutuwar mutum fiye da 30 a babban birnin ƙasar Islamabad. Mohsin Naqvi ya ce wani ɗan Afghanistan wanda ake ganin shine ya jagoranci kitsa harin na cikin waɗanda aka kama. Ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin kai harin kan masu sallar Juma'a.
More than 160 people were injured in the blast.
Wakilin BBC ya ce mutum fiye da 160 aka kashe suka jikkata a harin wanda ake ganin ya fi kowanne muni a Islamabad tun wanda aka kai a 2008. Kamfanin dillacin labarai na Rasha TASS ya ce likitoci sun shaida mishi cewa janar ɗin nan da aka harba a Moscow a jiya Juma'a ya dawo hayyacinsa. Rahotanni sun ce likitocin sun gudanar da gwaje-gwaje cikin tsanaki kan Janar Vladimir Alexeyev, kuma a yanzu rayuwarsa ba ta cikin haɗari. An kai wa Janar Alexeyev hari ne a rukunin gidansa, wanda shine mataimakin shugaban sashen tattara bayanan sirri na sojin ƙasar. Kafafen yada labarai na Rasha sun ruwaito cewa tana aka kama mutum biyu da ake zargi da hannu a harin, kuma a nan ba da jimawa ba za a soma yi musu tambayoyi. Moscow dai ta zargi Ukraine da harin, wani abu da Kiev ta musanta. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga BBC Hausa. Saudiya ta sanar da wani gagarumin zuba jari a fannin samar da ababen more rayuwa a Siriya a yayin da take jaddada goyon bayanta ga gwamnatin Damascus. Ta sanya kuɗin da ya kai dala biliyan 2 wajen gina sabbin filayen tashi saukar jirage guda biyu a birnin Aleppo da kuma dala biliyan 1 domin inganta harkokin sadarwa na zamani a Siriya. Akwai kuma wani wasu kuɗaɗen da za a sanya a fannin makamashi da gina gidaje da kuma samar da sabon kamfanin jirgin sama.
The Saudi kingdom has backed the Syrian president Ahmed al-Sharaa since
Wakilin BBC ya ce Saudiya ta goya wa shugaban Siriya Ahmad al-Shara baya tun bayan da ya maye gurbin ƙwararren shugaba Bashar al-Assad a ƙarshen shekarar 2024. Wata kotu a Amurka ta yanke wa wani sanannen mai adawa da manufofin gwamnati a Sudan ta Kudu daurin kusan shekaru 4 saboda samunsa da hannu a shirin kifar da gwamnatin ƙasarsa. Peter Bijar Ajak, wanda ya yi karatu a jami'o'in Harvard da Cambridge, wanda ke zaune a kusa da Washington, ya amsa laifin safarar makamai. Hukumomi a Amurka sun ce ya kitsa safarar makaman na kusan dala miliyan 4 daga Amurka zuwa kungiyoyi masu adawa a Sudan ta Kudu da niyyar zama shugaban ƙasa na gaba. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Bayan labaran duniya yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku tare da Ahmad Kabo Idris.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. Sunana Ahmad Kabo Idris. Tambayar mu ta farko a cikin shirin ta fito ne daga Sa'id Usman Bauchi daga Najeriya, inda yake son ƙarin bayani akan waye Jeffrey Epstein. Domin amsa wannan tambaya, na gayyaci abokin aiki na Ibrahim Yusuf Muhammad.
To Ahmad, shi dai Jeffrey Epstein an haife shi ne a birnin New York, wato a unguwar Brooklyn kenan a Amurka a shekara ta 1953. Ya kuma taso a wannan birnin na New York, inda ya fara rayuwarsa a matsayin malamin lissafi da kuma kimiyyar physics. Amma duk da cewa ya karatun kimiyyar physics a jami'a, bai dai kammala wannan karatun nasa ba. Kuɗin attajirai masu arzikin sama da dala biliyan 1. To duk da yake ya kasance mai kula da arzikin wasu, ko za ka ba mu bayanin shi arzikin nasa?
To Ibrahim, da zarar ya tara dukiya Epstein yake fara kashe ta, sai dai duk da haka wannan bai hana shi shiga sahun manyan attajirai ba. Ya mallaki manyan gidaje a Florida da New Mexico da New York a Amurka. A lokaci guda kuma ya fara shiga cikin rayuwar masu mulki da suka shahara, kama daga 'yan siyasa da attajirai da jaruman fina-finai. Ya shiga hulɗa da manyan mutane ciki har da shugabannin Amurka, kama daga Donald Trump da tsohon shugaba Bill Clinton da taurarin fina-finai. An san shi da zama mutum mai wahalar fahimta da jan hankali, amma mai cike da sirri.
To da alamu dai Epstein ɗin nan da ya daɗe na shan shagali, bari mu ga ko wasu irin ɗabi'u ne yake da shi, saboda bayanan da suka fito dai sun nuna cewa Epstein ya yi soyayya da mata da dama, amma dai a gaba ɗaya rayuwarsa bai taɓa yin aure ba. Kuma duk da shahara da ya yi da kuma dukiyarsa, mutane da dama sun bayyana shi a matsayin mutum ne wanda yake da kaman fuskoki biyu za a ce, wato abin da ake gani ba lalle ne a san ainihin gaskiyarsa ba. A farkon shekara ta 2000 dai Epstein ya kai mutane da dama wurare daban-daban na duniya, ciki har da Afirka, a jirginsa. A wannan lokaci ne kuma aka fara jin korafe-korafe da jita-jita game da ɗabi'un nasa da ake tunanin cewa ba su da kyau. To daga nan ne kuma aka fara zarginsa da aikata lalata.
Ka san a shekara ta 2005 ne iyayen wata yarinya 'yar shekara 14 suka kai rahoto ga 'yan sanda a Florida. Suna zargin Epstein da cin zarafinta a gidansa. Binciken da aka yi a gidansa ya gano hotunan yara mata da dama, lamarin da ya tayar da hankalin jama'a. Duk da tsananin zargin, masu gabatar da ƙara sun ƙulla yarjejeniya da shi a shekara ta 2008. Wannan yarjejeniya ta hana gwamnatin ƙasar gurfanar da shi kan manyan laifukan da ake tuhumarsa, inda aka yanke masa hukuncin ɗaurin wata 18 tare da ba shi damar fita aiki na tsawon awanni 12 a rana. Sai dai an sake shi bayan watanni 13.
To amma sai na ga kamar wannan hukuncin kamar ya ɗan yi sauƙi ko?
To kasan hukuncin duk da sauƙinsa ya janyo suka daga jama'a da dama a kafafen watsa labarai, inda aka zargi hukumomi da rufe manyan laifukan. A ranar 6 ga watan Yulin 2019 ne aka sake kama Epstein a birnin New York bayan dawowarsa daga Faransa. An tuhume shi da safarar mutane domin lalata, laifin da ka iya kaiwa ga ɗaurin rai da rai. Amma fa a lokacin kotu ta ƙi bayar da beli, inda aka tsare shi a gidan yari.
To ai wannan kama Epstein ɗin da aka yi shine ba da daman gudanar da bincike da aka yi mai zurfi akan Epstein. Kuma kundin bayanai na gwamnatin Amurka wanda ta fitar kan wannan binciken ya ƙunshi shafi miliyan 3 da hotuna 180,000 da bidiyo guda 2,000 na mashahuran mutane irin su shugaba Donald Trump da Richard Branson da Bill Gates da Elon Musk da Peter Mandelson da sauransu. To kuma za a yi mamaki a jiya aka yi wannan bincike bai haifar da wani abin a zo a gani ba.
Mutuwar Epstein ɗin ce ta haifar da cikas a binciken da ake gudanarwa, domin a ranar 10 ga watan Agustan 2019 ne aka same shi ya mutu a cikin ɗakinsa a gidan yarin New York tun kafin a fara shari'ar tasa. Amma fa mutuwarsa ta bar tarin tambayoyi masu yawan gaske.
Kuma lokaci ne kaɗai zai iya tabbatarwa ko za mu samu amsoshin waɗannan tambayoyi.
To a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad. Har yanzu dai muna kan batun na tarihi, inda Haruna Muhammad daga Katsina ya buƙaci tarihin marigayi Sheikh Usman Kusfa Zaria.
Usmanu suna kenan na yanka, Idrisu babana, Kusfa anguwana, Zaria garina, Kaduna jahana, Najeriya ƙasana, rige-rige laƙabina, Rukun alkunya na, sukan ce ɗanga-ɗanga, mu sukan ce attalili, attagazuti.
Domin sanin tarihin malamin, abokiyar aiki na Zulaiha Abubakar ta tuntuɓi ɗaya daga cikin manyan almajiransa, wato Malam Muhammad Nasiruddin Umar.
An haife shi a watan Januwari 1969, kimanin shekaru 57 kenan da wata ɗaya. A Hijiriya haife shi a watan Safar ne ranar Talata, kimanin shekaru 58 kenan da wata 6. Mutum ne wanda ya taso cikin kamewa da natsuwa da ba abun da yake gaban shi in ba karatu ba. Wanda yake kamar yadda yake mun sha zauna da mahaifiyan shi mun yi fira a game da yanayin ɗabi'o'insa tun daga tasowansa. Irin hatsaniya na yara ma shi ba a same shi a ciki ba.
Da ina da ina ya karatu, malam?
Ya fara karatu ne a wajen mahaifinsa, wanda mahaifin nasa ya tura shi wajen kawun shi ya ci gaba da karatu, a inda ya yi karatu a wata makaranta allo da ake cewa makarantar Malam Hassan a nan cikin Kusfa take. Daga nan ya ci gaba da neman karatunsa dai, gaskiya mafi yawanci karatunsa dai a nan cikin Kusfa ne.
Yakan yi shauƙin tuno rayuwa ta manyan almajiran Sheikh Ibrahim. Ya je can ne ya zauna?
Wato shi shehi gaskiya ba wani gidan shehi a nesa wanda za a ce ya je ya zauna, amma shi ma abocin ziyara ne. Gidan Shehu Ibrahim ya kai ziyara, gidan Shehu Tijjani, gidan Shehu Abubakar Sota, gidan Shehu Abul Fatahi da shauransu dai gidan shehin nan kai ziyara yake mafi yawanci, sai a shekaru ma bai kai ba, wasu gidajen kuma duk shekara ya kai ziyara. To amma shi al'adan shi duk inda ya kai ziyara to yakan zamanto ma ya nemi asalin tarihin gidan da kafuwanta da shehin da shauransu, ya nemi tarihohinsa da in akwai wasu littafai sai ya zamanto ya same su don ya zo ya nazarin su. Kuma yana daga cikin baiwan da Allah ya ma shehi, kowace irin littafi komai girmanta in yi nazarinta to wallahi ya riƙe kenan. Dan a gaban mu in har yi baƙuwar littafi irin an zo mishi da ita daga Saudiya ko daga wani waje haka irin mai sifili 20, to fa matan shi sai dai su haƙuri, nan masallaci muke kwana da shi. Sai ya kai ƙarfe 4 na dare yana nazari. To shi yasa zaki ga ya riƙe tarihohi na shehinai, kiga kamar an zauna da shi.
To bayan fanni na karatu din, da me yayi fice?
Babban abin da ya fi fice da shi soyayyen manzo Allah.
Ba abin da so kaman Annabi Muhammadu shi na fi so. Abin da ba na so wanda bai sa annabi shine ban san shi.
Iyali nawa malam ya rasu ya bari?
Ya rasu ya bar matan shi huɗu, sannan kuma ita ta hudun ma yanzu haka ita amaryan tana da ciki. Ya rasu ya bar ‘ya'ya 37, 19 mata, 18 maza, ga kuma ɗaya a ciki ba san me za a haifa ba.
To ko menene saƙon da yakan yawan bawa al'umma sanda yake raye?
Saƙonsa guda uku ne, mafi yawancin kiransa da cewa a so juna don Allah, a kiyayi gaba ko mugun kulli ko hassada. Na biyu kuma yana kiran mu a riƙe soyayyen manzon Allah. Kowane aƙida kake, kowane abu kake, gakka yadda a raba ka da manzon Allah. Kiransa na uku shine a yi riko da ɗariƙa.
To da me kake ganin za a fitina shi?
Gaskiya abin da za a fi tunawa da shi musamman yadda yake shine yawan ba da tarihin waliyai ne da bayin Allah, baitin ba da tarihi na manzon Allah kenan, da kuma yadda yake barkwanci wajen yanayin karatunsa da yadda yake koyarwansa practically. To waɗannan abubuwa ya ɗaga shi, dan a cikin ba da tarihin waliyan nan akwai inda yake ba da tarihin waliyan Shehu Tijjani, yake faɗan wasu sunayen bayin Allah wanda yake mu nan ba mu saba da su ba, har wasu suna ganin cewa waɗannan sunaye daga ina.
Akwai Shehu Ɗahiru Buɗai ba a Tilmisani, da Shehu Ɗahir bin Abdulkadir al-Qundusi, da Shehu Ɗahiru bin Bu Nallata al-Agawadi, da Shehu Ɗahiru bin al-Aqarari at-Tijjani, da Shehu Ɗayyib az-Zahab at-Tilmisani.
Margayi Sheikh Usman Kusfa Zaria kenan, Allah ya kyauta makwanci. To yanzu kuma sai batun lafiya uwar jiki da Bello Aminu daga unguwar Juma Zaria a jihar Kaduna, Najeriya. Ya ce a tambayar masa masana dalilin da ya sa mutane suke cin farcensu da haƙori. Shin akwai wata illa da yake da shi ga lafiyar ɗan adam? Abokiyar aiki na Aisha Aliyu Ja'afar ta tuntuɓi Dr. Tasiu Ibrahim, malami a tsangayar koyar da aikin likitanci a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.
Wato shi al'amari na cin farce yakan fara ne kaman ɗabi'a, wasu daga yarinta abin ya zarce musu, wasu kuma daga da girmansu sukan fara wannan ɗabi'a, wanda a kimiyyance cin farce muna ce mai onychophagia. Yana daga cikin wasu al'adu na ɗan adam da ake kira body focus repetitive behaviors. Ma'ana maimaituwar wasu ɗabi'u ga ɗan adam. Wani zai iya a'a ko da yaushe kawai a ga yana ɗaukan ƙafar shi yana ɗorawa kan ɗaya, ko kuma yana zaune a ga yana rawa da jikin shi, ko kuma wani ya kama leɓen shi yana cizo. To cin farce ko tsatsagar fatar hannu Yana daga cikin irin waɗannan ɗabi'u da mutum kan yi, wanda yin hakan yakan samar musu da wani natsuwa ƙila a yanayi da suka samu kansu na wani damuwa ko kuma rashin jin daɗi. Duk da cewa irin waɗannan ɗabi'u sukan iya samun asali ga gado.
Shin akwai wani za a ce kamar alfanu ne ko kuma illa ga lafiya haka mutum ya riƙa cin farcensa?
To a lamarin alfanu shine farkon ɗabi'ar me yi yakan ji ya samu natsuwa ko ya kawar da kanshi daga damuwa ko daga tunani inda.